Across all of northern Nigeria, we have been seeing an increase and spread in insurgent attacks and violence. Families are being forced from their home, and it's getting harder for WFP to access people who urgently need food assistance.
Wani lokaci kwana da yunwa sau biyu, wani lokaci ɗaya. To yaro wannan kuma suna kwana da yawa wannan gaskiya kana kwana da ido kana cikin su wannan yanzu gashi ko haifuwa na haka wannan ma abu wannan kwata-kwata babu.
Masar kasa fisku masar.
The situation in northern Nigeria is being compounded by extreme funding shortfall. WFP is only able to provide food to around 10% of the people who need it here in the Northeast.